Wato na gaji da yi maka magana. Na rasa me kake jira har yanzu ka kasa fitar da matar da zaka aura.
Lokaci nake jira, Umma.
Lokaci kuma? Wani irin lokaci da ya wuce wannan da muke ciki? Akwai kuma wani lokaci da kake jira?
Tabbas akwai shi.
To gaya mu, wani lokaci ne wannan?
Lokacin da zan sanar da ke wacce nake so.
Kana ji na, Nazir? Wato ina son ka auri isasshiyar mace mai kyan gaske kuma 'yar manyan mutane. Ka kasance matar da za ka aura wato ta wuce wa dukkan wata buƙata. Yauwa, ya kasance matar da za ka aura tana da dukkan waɗannan abubuwan da na lissafa maka.
Tana da waɗanda suka fi su ma.
Menene su?
Tana da ilimi, tana da hankali, haƙuri, tarbiyya, uwa uba kuma tana da addini.
Hakika ta yi ƙoƙari, kuma ita ce irin matar da mahaifinka ya so ka aura lokacin da yake.
Hadiza makauniya, ki haƙuri, komai na da lokaci. Inda ma haka duniyar take, wata ranka shiga firgici. Hali jarinka ne, kwan a tashi ya bayyane. Daman ita duniya makaranta ce in mun kula. Akwai jarabawa a ciki, daɗi ko matsala.
Zara, lallai wannan shine idan mutum yana raye, to fa ba a ga mai masa halitta ba har sai ranar da ya koma ga mahaliccinsa.
Haka ne, Umma.
Mu ji tsoron Allah. Kuma kar mu ce za mu ƙi rungumar ƙaddara a duk yadda ta zo wa mutum.
To Umma, Allah ya ba mu ikon yin imani da kowace irin kaddara.
Ki duba dai ki gani, Zara, ni kaina na ishi ishara da kowa yanzu.
Haka ne kan, Umma.
Al'amarin Allah yana ba ni tsoro. Ki duba dai ki ga yadda Allah ya juya al'amarinsa a kaina.
Wani al'amari kenan, Umma?
Kullum abu uku nake roƙo a wurin Allah. Na farko, ina roƙon Allah ya sa in gama da duniya lafiya. Na biyu, ina so in cika da kyau da imani. Abu na uku, ina roƙon Allah kar ya ɗora min ciwon makanta. Amma ki ga yadda Allah ya ɗora min ciwon makanta, domin yana so ya jarraba imani na ya gani ko zan iya jurewa.
Umma, alkawarin Allah ne, duk wanda ya yarda da shi, to sai ya jarabce shi. Ki duba, wannan jarabta ce da Allah ya miki.
Gaskiya ne, Zara, domin tun da yake a duniya ban taɓa tunani ko mafarkin zan makance.
Umma, ki tana Allah bai rage ki da komai ba sai da idanu.
Zara, rashin idanu babban masifa ce, tashin hankali ne ba ƙarami ba.
Umma, ki gode ma Allah kamar yadda kike gode masa a lokacin da kike da idanu.
Na gode wa Allah ta halin da na tsinci kaina. Allah ya miki albarka, Zara.
Duk lokacin da kike da idanu.
Hadiza sanna makauniya, share hawayen idaniya. Duka abin da yake da farko to ƙarshe nasa za ya zo. Ki haƙuri sa dangana a cikin rai idan ki ya bar gizo. Ai nasara gaba za ta zo. Ai kadara yin za ta zo, ba ta cewa wani za ta zo. Hadiza kin ji makauniya, kin rufe sirrin zuciya. Dama waɗansu cikin jarabta su haɗu da shirin kishiya.
A riƙe wallahi. Dan dai ko dai rap biyu zai saya ma ai. Ka daina kenan.
Ta ina zan fara?
Ta sama.
Kalaman bakina ba za su kamar ba za su gamsar da kai ba.
Kada ki ce za ki min godiya domin yau bana buƙatar haka.
Kullum haka kake ce min.
Don Allah yau kar ka katse min hanzarina.
Abin da ya cancanta ki gode min, sai ki gode min da.
Wannan shine abin da ya cancanta na gode maka domin sa.
Ba shi ba ne.
Ka hana mu jin yunwa, ka hana mu jin kishirwa. Idan ban gode maka akan wannan ba, to akan me zan gode maka?
Yana nan zuwa. Ni da kaina zan baki dama ki gode min.
Allah ya nuna mana lokacin.
Amin. Abu ɗaya kawai nake buƙata a gare ki.
Me kenan?
Ki sake sawa a ranki cewa ni naki ne, ke tawa ce har abada, har zuwa aljanna.
Ai na jima da sa wannan a raina.
Na gode miki.
Ka san soyayya ba a raba ta da ƙalubale, amma hakan bai hana ni na fassara ka a matsayin mijina.
Har ma na zama mijin naki kenan?
Au, ka rena kenan.
A'a.
Da akwai gaba da miji, da na kira ka da shi.
Akwai mana.
Menene shi? Kai miji shine gaba da rai. In ji ni, miji shine kololuwar so. Sai an kira ka da miji sannan za a kira ka da suna rai.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Murja?
Am.
Ke ce yanzu kike tafe?
Wallahi shi ne ke tafe a daren nan.
Ikon Allah, san da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mai gida?
Lafiya lau, duk gidan lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau Hajiya.
Masha Allah. Ikon Allah. Lafiya kuwa Murja na ganki a wannan lokacin?
Wallahi lafiya ƙalau sumul. Kawai dai na zo ne in taya ki murna. Shi yasa ma na buga miki waya na ce tun ƙasa bari in zo da ƙafata. Abin farin ciki da ya samu na ce bari in zo in taya ki murna. Wallahi.
Murna kuma Murja?
Eh, murna.
Ina jinki.
Hajiya, Nazir ba ɗanki ba ne?
Haji wani zance, ai ke shaida ce, Nazir ɗana ne mana.
Ha to, shi ne ai. To, kina nufin baki san komai ba?
Ha! Ƙawata kenan. Ai kin san tsakanina da ke ba wani shamaki. Faɗa min mana me yake faruwa?
Wallahi na ji daɗi sosai da aka ce Nazir zai aure a gidan Hadiza Makauniya. Kin ga kun aka haka ai ya taimaka musu.
Ni ban ga abin da ya sanya za ki damu rayuwarki akan wannan al'amari. Me ya ce?
Haba Alhaji, ya ba za ka ganni a cikin damuwa ba, tunda ka mai da ni ba ni da kima a cikin gidan nan.
Wace irin magana ce? Ya ba ki da kima a idanu? Ai ko ke kin san ina ganin kimar ki.
To ba Kake nema ka tona min asiri?
A'a. Asirin ki a rufe ki, Hajiya. Sai da in ke ce kike so kuma ki tona maka ki asiri. Amma Allah ya rufa miki asiri. Asirin ki a rufe ki.
Ta yaya zan tona kaina asiri Alhaji?
A'a. To, in ba kina so ki tona maka ki asiri ba, menene ne na tada hankali a wannan magana? Me kike so a yi wanda asirin ki zai rufu? Menene shi?
To wai tonan asiri Alhaji ya wuce kawai da kake so ka auro Hadiza ka kawo min cikin gidan nan? Ai wannan shine babban tonan asiri tsakanina da kai.
Allah sarki. Da kin san irin ƙaunar da baiwar Allah nan take maki Hadiza. Ke da kanki sai kin fito da kuɗi kin ce ga sadaki a da kai kawo Hadiza ka kawo. Amma
Kai yasa. Dakata Alhaji. Kada ka raina min hankali mana. Akan me za ta ƙaunace ni? To ka saurare ni ka ji. Idan tana ƙaunata ni ba na ƙaunata. Ka gaya mata cewa ba na ƙaunata kuma ba zan ƙaunace ta ba har abada. Kuma ka tabbatar mata da cewa ta daina ƙaunata, kar ta ƙara ƙaunata, domin ko idan ta ci gaba da ƙaunata za ta yi da ta sanin haka. Ka ji wani zance.
Murja, ina tabbatar miki da cewa daf nake da haukacewa. Ba na jin watan nan zai ƙare ban haukace ba. Hauka kuma hauka na tuburan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauka fa kika ce Hajiya, wani irin hauka?
Hauka dai da kika sani. Tabbas.
Ah, yanzu ma da alamun kin haukace ɗin.
A'a, a yanzu dai ban haukace ba, ina cikin hankalina, amma dai na san tabbas sai na haukace.
To amma ya aka yi kika san cewa mutum zai haukace?
Wato Murja, asiri na da ke da tonuwa.
Wai me yake faruwa na aminiyata?
Alhaji ne yake shirin auren Hadiza, kuma ni na san tabbas auren ta barazana ne a gare ni. Domin idan ta shigo gidan nan, dukiyar da nake burin mallaka ba zan taɓa mallakar ta ba.
Wannan zancen ne dama? Haɓa, ai wannan abu ne mai sauƙi, ƙawata.
Ina jin ki, kamun mafita.
In dai wanne ne ki kwantar da hankalinki, baki da matsala, insha Allah. Ina da wani mutumina da na yarda da shi, duk sanda na kai matsala ta yana taimaka min. Saboda haka wannan ba abu ne da zaki tada hankalinki, duk kin bikin rikita ki ta min da hankali. Haukace haukace, haba. Haba Hajiya, ina nan fa tare da ki. Kin ga yanzu ma ki ɗauko mayafi ki tashi mu je.
Kin tabbata?
Ah, sai ki kuma. Muka je idan ki ya gani.
Wanda kuke zo ka samu lafiya haka za ku da mu lafiya.
To dama wata gagarumar matsala ce take tafe da mu. Shine na kawo ƙawata gare ka.
Wannan ma ba matsala.
Kuma matsalar nan ba mai iya magance ta gaskiya sai kai.
Me ke tafe da ke?
Malam barka dai.
Yawwa barka dai.
Ina lafiya?
Lafiya lau.
Ya fama da jama'a?
Komai daidai.
Masha Allah.
To yanzu ke menene takamaiman matsalar ke?
Wato malam, matsalar nan ba ƙaramin matsala ba ce. Mijina ne yake son zai ƙara aure. Nake son a dakatar da magana auren nan. Kwata-kwata a dakatar da ita malam. Shine matsalar tamu.
To.
Ina son a yi auren nan amma ina son a dakatar da shi ne.
Ya isa, ya isa. Kar ki shiga kuma hurumin aiki. Ah, mm. Falabasta samkaka famalaka babatar salsalaka kam. Ah, falabasta samkaka fabaka kanal masalkaka min kaka min. Ah. Baki ɗaya mu ga. Ni kuma shi ne mu ga. Wannan ne. Ash. Wato suna matuƙar son junansu, kuma auren nan sai an yi shi a tsakaninsu.
A'a. Gaskiya duk hanyar da za a ba a farraka auren nan kawai shine abin da ya kamata.
Haba, ai na san ba abin da ya fi ƙarfinka. Wannan matsalar na san za ka iya magance ta, shi yasa na ɗauko ta na kawo ta. Ko?
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ba zai gagara ba, amma in dai muddin suna raye kuma gaba ɗayansu babu wanda ya nakasa a cikinsu, to fa sai an yi auren nan.
Ai abu ne mai sauƙi.
Ai.
Kawai a makantar da ita ko? Wai kika gani?
Na kasa kuma?
To iya makantar da ita, me zai da ita? Me zai da makakuwa?
Ku za ku zaɓa ko a kashe ɗaya daga cikinsu ko a haukata ɗaya daga cikinsu, sai abin da kuke so. Mu nan da kuka zo nan, ni na sa tsintsiya na share. Ku dai zaɓi me kuke so a yi, a kanta ko a kan shi, ku zaɓi ɗaya.
Kin gani? Makantar da ita kin ga ba shi ba ita zai ce ba yayi wa zai auri makoniya zai kai ta. Kin ga ba zai yi ba kawai ma na haka ko ya ke gani?
Aikin jiya ce wai ko shi ko ita, to idan aka ce shi ai abu babu fa'ida kenan ba banda dai shi din. Yawwa, amma dai ita dai din a san matakin da za a ɗauka a kanta.
Nan faɗa min ake ba tambaya ba.
A makantar da ita kawai ba.
To kuma na kashe bai kanta ba. Ni ba na son irin wannan. Kawai ki ce kaza za a yi.
In so kike yanzu kan ki koma ki samu ta zama kwaɗo, sai a yi daga nan.
A'a, a dai ɗauki makantar.
Da ki makantar?
Eh, kawai shi kenan. Shi kenan kuwa.
Abu ne mai sauƙi.
An zo da dabara, ai har haka ɗin.
Wannan abu ne mai sauƙi. Wannan abu ne mai sauƙi. Eh, yanzu za ku samu isga na ɗan baƙin akuya. Sannan za a samo idon mujiya saboda aiki. Kin san mujiya akwai hangen mikiya, idon mikiya. Kin san mikiya akwai hangen nesa. To za mu haɗa da idon. Kin gane?
To ai wannan aikin ai sai ku. Mu ina muka san wa'annan abubuwan.
Ina za a samu wannan abin?
Ba lallai ba, ai na rage muku ba, akwai kashin baƙin jaki ni zan nemo. Dan ina da shi a ajiye. Shi yasa na gaya muku wanda sai an nemo daga baya.
To yanzu abin da za a yi malam, duk wannan abubuwan da ka lissafa, kawai mu za a ba da kuɗin, kawai shi kenan sai a same su a nan, mu ba mu san inda za mu samo su ba.
Duk mai sauƙi ne. Duk mai sauƙi ne wannan. Ga santi mana zaune, yanzu sai a tura shi zai kawo. Ba shi da aiki wannan, sai aiki gashi nan, sai in za a yi aiki ake tura shi zai.
Ke malam, ina kusa da su.
A ai ba komai, ai baki, ai ga su suna ta wasan su da haka. To.
Eh, duk abin da ya kamata a yi ko da kuɗin nan ba su isa ba malam, za a ƙaro wasu. Babu matsala.
Za ki ga aiki kuwa.
Yawwa. Kai, wannan al'amari?
Ba komai, ba komai, ina zuwa.
Kai, Marja, ai ba dan kin taimaka min ba. Ai yadda na gaya miki ɗin nan, tabbas haukan nan sai na yi shi. Ai ba abin da zan ce aminiyata, sai godiya, Allah ya bar zumunci.
Kawata kenan. Ai wannan abu dama na gaya miki abu ne mai sauƙi, kuma kin je idan ki ya gane miki. Kuma wannan murnar da kike yi ba yanzu za ki fara ba. Wa dai suke aje su nan da kwana 3.
Allah.
Sannan za ki murnar da har sai kin zuba ruwa a ƙasa sai ki sha.
Haka ne?
Ƙarewan daɗi.
Dan Allah haka ne?
Au, naki wasa ne. Wai yanzu kina ja da ni ne? Eh, ƙwan uba da na bari an kawo amaryan nan da zai ɗan jari kazan nan sai nake dinga hararata ba ki sai ba zan miki haka ba. Wallahi da hankali na ya tashi. Wallahi na ga miki abu ne mai sauƙi, ki kwantar da hankalinki.
Cikin wannan
Ai inda ina raye.
Hadiza makauniya.
Ah, wace ai abu sun ke ne menene kara ne ka kabu da shi fa, ba wai aiki ba ne. Inda ina numfashi ƙawata. Matsalar ki ai ta gama.
To ai shikenan, Allah ya bar zumunci.
Amin sun amma dikin bikin wani tafefe wannan tashin hankali abu ɗan ƙarami.
Bar zumuncin nan namu. A'a, da girmansa ba dan dai an san tuku da hanyar da za a bi ba.
Ni kin ga tafiya zan. To ba za ki tashi ki raka ni ba? Qur'anin Allah sai kin tashi kin raka ni. Ko kuma a hada ni zan ka fara ka amure na yi. Hmm?
Wai yanzu kina nufin Nazir ne zai auri 'yar gidan Dije makauniya? Kai!
Wai kina nufin baki sani ba?
A inda na sani, zan gaya miki na sani Murja.
Ija. Ai ke kina nan. Soyayya har ta nisa. Lokaci kawai ake jira a ɗaura aure.
Ai zancen banza ne. Lokaci ake jira a ɗaura aure, da wa za a ɗaura auren a matsayina na mahaifiyarsa ni ban sani ba? Ai ke ma kin san abu ne da ba zai yiwu ba.
Aminiyata? Anya ku za ki iya raba yaran nan?
Ai sun ma rabu. Kin san dole ne su rabu, wajibi farilla, saboda kuwa sanin kanki ne irin yadda muka yi da uwarta ko?
Eh to, abin nufi soyayya ta suka ta yi shaƙo ta yi ƙarfi, kin san soyayyan yara. Nake ganin da ƙyar za su iya rabuwa.
Ai duk shakuwarsu ko tare suka yi kundin bala suka duro duniya ko sai na raba su. Ai ina tabbatar miki da cewa idan har ina raye Nazir bai isa ya auri yarinyar nan ba. Haba. Ina. Kin san irin fa yadda muka yi da mahaifiyarta.
Ban manta ba, za in manta.
Saboda haka Murja, abin da ni da nake so da ke, ki ƙara rufe min asiri na, don ke ce kika san wannan al'amarin, ba wanda isa ne sai ke.
Zan ci gaba da rufa miki asiri. Amma fa lokaci ya yi da za ki rama kora aniyarta.
To, menene wannan? Gaya min ko meye in ji.
In ke amince, Zan ci gaba da rufa miki sirri. In kuma baki amince ba, kwai fa ya bazama sai ta fashi.
Ina sauraron ki ƙawata. Babu wani abu da zai gagara tsakanina da ke.
Ki san me nake so? So nake ki haɗa Sumayya da Nazir aure. Ina nufin ƴar wajena.
Kai. Shine shikenan? Ai na ɗauka ma wasu maƙudan kuɗaɗe zaki faɗa wanda suka wuce tunanina. Wannan ai abu mai sauƙi ne. Taɓi.
Aminiyata, abin da yasa ba zan nemi kuɗi daga gare ki ba, na san mijinki ya mutu ya bar miki dimbin dukiya da za ki iya kuma menene. Shi yasa ba zan nemi kuɗi daga gare ki ba. Amma ga buƙatata.
To wai me yasa ma ke kika yi tunanin hakan? Me yasa kike da burin a haɗa su?
Hakan na ga ya dace. Amma kina ganin Naziru zai yarda kuwa?
Ai ya ma amince ya gama. Ai dole ma ya amince. Mahaifiyarsa ce fa ni. Dole ya bi abin da na ce da shi.
Da kyau Hajiya. Ya za in manta? Kura uwar kare?
A'a to. Ai kau da kara ma ba wani aiki ba ne a cikin wannan al'amarin kamar yadda kika sani.
Zara'u, Umma mutum tana yi min magana akan maganar aure ina iya ba ta amsa. Har ta kai gargarin da ko amsan ma ba na iya ba ta. Kuma duk ke ce kika jawo.
Me na yi kuma?
Na yi ki gaya min lokacin da za mu je, tana so ta ganki. Ke kuma kin ƙi ki gaya min, kullum sai hanya hanya kike ta.
Yaushe kake ganin za mu je?
Mu je yanzu.
Ban da yanzu.
Me yasa ba za mu je yanzu ba?
Akwai abubuwan da ya dace na mallaka maka kafin mu je.
Ok. Kamar me kenan?
Ina son na mallaka maka zuciyata yadda ba za ka iya yarda ita ba, komai rintsi komai wuya.
A tunanin ki zan iya yarda zuciyarki?
Haka nake so na tabbatar.
Ko da zuciyarki za ta kashe ni, ba zan taɓa iya yarda ita ba.
Me yasa?
Idan na yarda ita, rayu da ni.
Na yarda ba za ka iya yarda ita ba.
To shikenan, mu je. Mu je.
Akwai abubuwan da ya kamata na sanar maka kafin mu je.
Kamar me kenan?
Illar da take tattare da auren talakawa da 'yan masu kuɗi.
Ina jin ki.
Wasu iyaye ba sa son yaransu su auri 'yan talakawa, sai 'yan masu kuɗi. Idan ko yaransu suka dage za su auri 'yar talaka, za su iya ja ma kansu matsala kuma zai iya sa yarinyar cikin saka mai wuya.
To in dai wannan ne, ki kwantar da hankali. Gidan mu babu haka. Mahaifiyata tana son duk abin da nake so. Ba za ta taɓa miki abin da kike tunani ba. Za ta riƙe ki tamkar ita ta haife ki.
To shi kenan. Zan je na sanar ma Umma. Duka abin da muka yi da ita zan kira ka a waya na sanar maka.
Na'am Zara, ya aka yi?
Mahaifiyar Nazir ce ta ce ya kawo wadda yake so, shi kuma ni yake so. Ya ce na zo mu je ya gabatar da ni a matsayin matar da zai aura. Ni kuma na ce masa ya bari sai na zo na same ki. Duk yadda muka yi da ke zan kira shi a waya sai na gaya mai.
To, ba ki je mana Zara, ko kina ganin akwai wata matsala?
Wallahi Umma, na kasa sukuni, na kasa farin ciki. Ji nake kamar akwai matsala cikin tafiyar tamu.
Wace irin matsala?
Ba wata matsalar gidansu ba ne, ji nake kamar zan iya mutuwa a hanya.
Mutuwa Zara?
Haka nake ji a jikina.
To kin ga, a bar tafiyan nan. Tunda abin ya zo da haka, a haƙura a janye ta, a yi ta wani lokaci. Kina ji ko? Ki kirawo shi ki ce masa na ce wani lokacin aji, amma ba yanzu ba, ban amince ba, kin ji ko?
To Umma.
Ikon Allah, mutuwa kuma.
Nazir, ka buɗe kunnenka ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan gaya maka.
To Umma.
Wannan ranar yau ɗin nan ina so ta zama ta ƙarshe, ta ƙarshe da za ka sake kula yarinyar nan Zara a gidan Hadiza Makauniya.
Umma, saboda me?
Saboda na isa.
Umma, shin ki haƙuri mana. Wani laifi ne ta yi miki ne kam?
Ban sani ba. Na dai gaya maka ba kai ba.
Zara, wasu tambayoyi ne nake so zan yi miki. Na san za ki yi mamakin su. Amma da Allah ina so ki gaya min tsakaninki da Allah idan kin sani.
Tambayo kuma wani iri?
Tambayoyi ne da suka shafi ni da ke. Ina so ki min alƙawarin za ki faɗa min gaskiya.
Idan na sani zan gaya maka.
Shin Zara, kina da wani hali ne a ɓoye wanda ni ban san shi ba?
Ba ni da shi.
Kin taɓa aikata wani mummunan aiki ne a rayuwarki wanda zai sa a ƙyamace ki?
Wani irin tambayo kake min haka, Nazir?
Dole ta sa nake miki waɗannan tambayoyi.
Dole? Wace iri kuma?
Ni mai rufa miki asiri ne, Zara. Ko menene kika aikata? Na yi miki wannan alƙawarin zan rufe miki asiri. Duk abin da kika aikata, komai muni, ni zan iya zama da ke.
Wani abu aka ce maka na aikata?
Kafin mu kai ga nan, ina so ki cika min alƙawarin da kika ɗauka min za ki faɗa min gaskiya.
Wallahi, wallahi Nazir, ban taɓa aikata wani mummunan abu ba. Tun ina ƙaramata zuwa har yau. Ka fi kowa sanin a cikin baƙin cikin da muke ni da ummata. Idan ko zan aikata wani mummunan abu, to kai ka ba kanka amsa.
Abin da yake faruwa ne yake ƙoƙarin nusar da ni haka.
Menene yake faruwa?
Umma ta ce lalle lalle ba zan taɓa auren ki ba duk sanda nake miki. Na tambaye ta dalili kuma ta ƙi ta faɗa min menene dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwa a bayanki azaba ce a gurina. Ba zan taɓa ɗaukan ƙaddarar da za ta raba ni da ke ba. Ki yi haƙuri, zan yi iyayina wajen ganin na shawo kanta akan wannan al'amari. Amma don Allah ba na so wani abu ya sauya a dangane da soyayyarmu. Ki ɗauki wannan a matsayin jarrabawa. Zan je na same ta, duk yanda muka yi zan zo in gaya miki.
Me ya faru kika zo kika sani a gaba kina kuka? Kuma kin ƙi ki min bayanin abin da ya faru. To in baki gaya min ba, kina da wanda za ki gaya wa ne ko kina da uwar da tafi ni?
Ba ni da ita.
To ki gaya min menene yake damun ki?
Umman Nazir ne ta ce ba ni ba shi.
Ba ke ba shi kamar yaya? Wani abin kika yi masa?
Umma, ni ma ban sani ba, haka da ya zo ya gaya min yanzu.
Hajiya, wai har yanzu kina kan bakanki na wannan magana?
Ha, ina kan baka na mana, ai ba zan janye ba.
Hajiya, menene amfanin in auri yarinyar da ba santa nake ba, babu santa a cikin zuciyata.
Wannan ma maganar banza ce. Abin da nake so da kai, tun da wuri ka nema wa soyayyar ta matsuguni a cikin zuciyarka. Shine magana.
Ha, haba Umma.
Haba Umma, ai bari ka ji, wannan aure ne wanda za a yi shi na har abada. Ka san wani abu? Ko bayan raina idan ka kuskura kai wa yarinyar nan wani abu ko, to ni ban yarda maka ba. Yauwa, ka ji ma da kyau.
Umma, ni ne ba.
Ai saboda kai din ne. Me yake damun ka ne? Ina ta faman baka kana kin karɓa. In ba kai din ba zan yi wa haka?
Amma tsakani da Allah Umma, za ki saka rayuwata a cikin wahala, za ki sa rayuwata a cikin ƙunci wallahi.
A'a. Alaikum salam. Aminiya, sannun ku da zuwa. Ina gajiya. Hutu nan hutu nan lafiya lau. Ina gajiya. A'a, sannun ku da zuwa. Bismillah. Ki zauna. Nazir, ka nan ka ganta ko?
Ina fatan Hajiya ta gaya maka dalilin zuwa na.
Ƙwarai da gaske ta gaya min. Abin da ya fi min daɗi a ciki ba dole. Ina fatan ta gaya miki cewa ba umarni ba ne. Idan har akwai wanda kike so a cikin zuciyarki, to ki kwantar da hankalinki, za ki same shi.
Hajiya tana so na. Tana ƙaunar rayuwata. Ina takaicin zama silar saka ta cikin baƙin ciki. Kuma ba na so na ba ta kunya.
Ba baƙon zafi ba ne ni. Duk amsar da kika bayar ni zan ji daɗinta.
Na amince zan aure ka. Wannan ita ce ingantacciyar amsar da zan iya bayarwa.
Kada ki yi saurin amincewa saboda ba ki san halina ba.
Kamar me kenan?
Kin ga dai na farko, ba na dawowa gida da wuri saboda nakan yi dare domin akwai 'yan matan da muke hira da su kafin in dawo gida.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske. Sannan duk lokacin da na dawo gida, to kafin in yi komai akwai waya da nake doguwa cikin dare kafin ma in yi koma menene. Ni ma abocin kallon ƙwallo ne. A duk lokacin da club ɗin da nake so za su yi match, to nakan tafi in je in kalla. Sannan idan aka yi rashin sa'a aka ci club ɗin da nake so, to har duka ina iya yi a rana. Duk lokacin da za a yi wani match babba, nakan tara mata da maza a cikin gidana. Masu shaye-shaye suna yi, masu ihu suna yi. Babu kuma mahalukin da ya isa ya hana su, domin ni ma idan na je gidansu haka nake yi.
Lallai kam. Ka cika mutumin da babu macen da za ta taɓa auren shi a duniya. Amma duk da haka ni na amince zan aure ka. Saboda ba na son ran Hajiya ya ɓaci. Wataƙila in mun yi auren ina iya gyara ka.
Ba lallai ba ne, ba ma zai yiwu ba, saboda kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina haka.
Na san da haka. Na san ba da shi ka zo duniya ba. Na yi maka wannan alƙawarin. Insha Allahu sai na canja ka. Ka koma kan hanyar gaskiya. Ka bar wannan hanyar lalatacciyar hanyar nan.
Yin hakan tamkar cewa mutumin da ya mutu ne za ki yi ƙoƙarin dawo da shi.
Na'am.
Ke kaɗai ce za ki iya rufa min asiri. Dan Allah Murja, ba na son a samu matsala a cikin al'amarin nan.
Idan kika ga aka samu matsala, to daga ke ne ba daga ni ba.
Daga ni kuma? Kamar yaya kenan?
Dan na fuskanci ɗinki miskili ne kuma yana da taurin kai.
Kin ga wani muskilancinsa da wani taurin kansa duk na banza ne. Ni zan tankwara shi akan sai yayi abin da muke so.
Idan kika yi haka, kin taimaka kanki.
Murja kenan. Ai ya zama dole in miki abin da kike so. Ki kwantar da hankalinki kamar an yi auren nan ne an gama.
Akwai abubuwa da yawa a gabanmu.
Kamar me da me kenan?
Saboda ya kamata in san ran da za a kawo kuɗin auren nan.
Haba Murja. Wai me kike ci na baka na zuba ne?
So nake a yi bikin nan a cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ina da abubuwa da dama da yawa. Kuma saboda bikin nan shi ya hana ni ɗan tsayar da ni. Kin ga ko dole in ce miki a hanzarta ko?
Sumayya, na san cewa akwai saurayin da yake son ki wanda shi ma kike so. Amma saboda rashin sanin darajar soyayya, saboda cin amana kika ajiye shi kika ɗauke ni. Wannan wace irin cin amana ce ne haka?
Kana da wadda kake so ne?
Ƙwarai da gaske, wacce ta haɗa komai da komai ma kuwa.
Yanzu ne na gano ka.
Wannan shi ne dalilin da ya sa kake shirga min ƙarerrakin halayen da baka da su. Kake ce min ba ka kwana a gida, ba ka kaza, ba ka kaza, dai ga su nan abubuwa da yawa.
Ƙwarai da gaske su ne dalilan, kuma na tabbata sun kai dalili.
Na sani, ni ma akwai nawa dalili. Da a ce dalilina bai kai ya kawo ba, da bai isa ya canza ni daga kan abin da nake so ba. Dalili na farko da ya sa na ce zan aure ka shi ne kana kishin abin da kake so, kuma kana da kamala. Sannan kana gaya min abubuwan da kake aikatawa wanda kuma ba su kake aikatawa ba. Wannan dalilin ne kawai ya sa yanzu zan aure ka. Ba wai don wani abu.
Anya, anya da hankalinki kuwa?
Ƙwarai da gaske.
Duk abin da ake ciki nan da sati 2 ina tabbatar miki da cewa magana za ta kankama.
Ɗanki Nazir ba shi kaɗai ba ne matsalan ki ba.
Murja? To menene matsala ta bayan shi?
Zara a gidan Hadiza Makoniya.
Zara. To banda abin ki Murja, ya aka yi Zara ta zama matsala ta?
Idan yaron nan ya bijire miki, to na tabbatar cewa ta za ta hure masa kunne kuma ya bijire miki.
To yanzu menene shawara?
Ki ɗauki mummunan mataki da ita da shi. In kuwa ba haka ba, komai ya tarwatse.
Magana ki dutse.
To ni zan wuce. Zan dawo sai in ji wani shawara kika yanke. Kuma a wannan lokacin, kina za ki iya taimakon kanki.
Ko da kyawawa, ko babu kyawawa, ni kyakkyawa ce. Nazir, kalle ni mana sama da ƙasa, menene bai maka a jikina ba wai?
Ni ban ga wani abu mai kyau da zan iya fahimta.